Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato a second quarter da muka wuce na 2023 nan, an yi asarar sama da dala miliyan 300 a harkar cryptocurrency, wato ta hanyar hacking, wadda kusan shine abin da ake ta fama da shi. Kusan wato Web3 ya zama dandali na hackers, illa dai kusan ana ta ƙoƙari na kamo matsalar da kuma magance ta. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Binance ta dakatar da depositing da kuma withdrawal na multi-chain tokens, wadda sun yi haka ne don ɗaukan mataki na kare kansu da kuma kare users nasu daga matsala. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka daɗa kawo labarin cewa wato 'yan majalisar dokoki na ƙasar Ingila sun bayyana wato ƙudurinsu na cewa ya kamata a kafa wata doka don wato ƙwace wani kuɗi, duk wani kuɗi da aka samu ta haramtacciyar hanya a harkar cryptocurrency, wadda wannan haka ake so. Kusan idan ana ƙwacewa kusan haramtattu, kusan samun kuɗi ta haramtacciyar hanya a harkan zai ragu sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato kowannen coins ɗin guda biyu wadda ake pre-sale nasu za su ba da riba kamar yadda takwaransu na baya ya ba da riba, wato wannan coins ɗin na Wall Street Memes da kuma Ecotoro da ake yin pre-sale nasu, wadda a baya wani coins mai suna Batch wadda XBG, wadda kusan wato farashin shi ya ba da mamaki sosai sosai, wadda ga dukkan alamu kusan a cikinsu za a samu magajin shi wadda zai ba da riba kamar yadda shi ma ya bayar ɗin. Wadda nan Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato ga irin tunani da hasashe da wasu traders suke yi wa wannan coins ɗin na Wall Street Memes, wadda suke tunanin cewa wannan zai iya zama next meme coins da zai ba da riba kuma ya sanu ya karɓu sosai sosai, wadda kusan a yanzu dukkan alamu wadda pre-sale nashi kusan pre-sale nashi ya haura wato dala miliyan 12 a pre-sale ma kaɗai, wadda hakan yake nuna cewa kusan mutane sun karɓi coins ɗin kuma suna son shi sosai sosai, wadda farin jinin shi da community zai sa coins ɗin ya kai duk inda zai kai, wadda kusan kuma kusan yanayin percentage ɗin da za su bayar a pre-sale, kusan rabin coins ɗin ma kusan pre-sale ɗin za a bayar. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato Bitcoin Cash da kuma Litecoins sun ci gaba da kusan faɗuwa, wadda kusan suka faɗi da sama da percentage 3, wadda kusan kwana kusan a rana ɗaya a jere, wadda kusan wannan wasu 'yan dalilai ne suka saka su suka faɗi, wadda kusan dai kasuwar bata faɗi kamar yadda kusan su ɗin suka faɗi ba. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato wani babban banki a South East na Asia wato ya nuna support nashi ga wato Central Bank of Digital Currency na China, wato Digital Yuan, wadda kusan wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa
wato a wani rahoto da wannan kamfanin na Pexels suka kawo, an yi wato an saci NFT a watan Jun da ya gabata, wadda darajar shi ta kai $2.27 million, wadda kusan a hakan ma kusan ba a yi saci kuɗaɗe ba a saci wato kusan NFT mai daraja da yawa kamar na watan wato February ba, wadda kusan a cikinsa aka saci wato kusan wato dala miliyan 16, wadda kusan wato na watan Jun ɗin nan ma da ya gabata, a report ɗin da su Pexels ɗin suka kawo, kusan rabin NFT ɗin da aka sata a cikin awanni 3 ma aka saida shi, kusan aka zare kuɗin. Sai kuma nan wato yadda kusan yanayin wato yadda ake satan NFT.
A cikin wannan shekarar, wadda a January kusan dala miliyan 4, wadda kusan a February wato dala miliyan 16, da kuma wato watan March kusan dala miliyan 10, wadda kusan dai tun daga watan February raguwa kusan wato hacking ɗin yake ba ƙaruwa ba, wadda hakan yake nuna cewa ana samun 'yan nasarori. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa wannan abokin hamayyar ko wato abokin kishiyan wato Shiba Inu mai suna Floki Inu sun sanar da wato wani partnership da BitGo, wadda hakan ya ƙara karɓuwa da kuma wannan da kuma boosting na shi wannan coins na Floki Inu. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato an yi burning na wato Shiba Inu ƙwaya miliyan 59 a transaction ɗaya, wadda a cikin 24 hours suka yi burning na ƙwaya wato miliyan 74, wadda lalle hakan yake nuna cewa kusan wato makamashi na Shiba Inu sun fara ƙoƙari na ƙara burning, sakamakon kusan wato abin da suka ƙona a watan da ya gabata kusan ya yi kaɗan, wadda kamar yanzu sun zage dantse ne wajen wato su ƙona fiye da na wato watan da ya gabata ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wata katafariyar exchange wato mai suna XT tana ƙoƙari na ƙara stable coins a kan exchange nata, wadda yanzu za ta yi listing na Tether Euro da kuma Gold Tether, wannan stable coins ɗin, wadda kusan wannan ƙoƙari ne na bunƙasa al'amuransu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan wato fa an yi dumping na Shiba Inu wadda ya kai ƙwaya biliyan 800, wadda hakan ya jawo kusan coins ɗin ya ɗan faɗi. Sai kuma nan inda wato Gazma ya ɗan yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Uniswap kusan ya tashi ya ba da riba da 7% sakamakon karɓuwa da ya samu da kuma wato yanayin motsawa da farashin coins ɗin ya yi. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana liking, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.